Du'a'ud dayfi li sahibi ta'am, addu'an da baƙo zai wa wanda ya kawo masa abinci in ya je baƙunta. Bayan an kawo masa abinci ya ci, zai yi addu'a ga mai gidan da ya kawo masa abinci, sai ya ce masa:
اللهم بارك لهم فيما رزقتهم واغفر لهم وارحمهم.
Ce Allahumma barik lahum, Allah ka sa musu albarka, fi ma razaqatahum, cikin abin da ka azurta su, wa ghafir lahum, Allah ka yi musu gafara, warhamhum, Allah ka ji kan masu wannan gida. Addu'a liman saqahu aw iza arada zalik, addu'an da zai wa wanda ya bashi ruwan sha ko wanda ya nufo shi da nufin zai bashi ruwa ya sha, sai ya ce masa:
اللهم أطع.
Ko wanda ya nufo shi da nufin zai bashi ruwa ya sha, sai ya ce masa:
اللهم أطعم من أطعمني واسق من سقاني.
Ce Allahumma at'im man at'amani, Allah ka ciyar da wanda ya ciyar da ni, wasqi man saqani, Allah ka shayar da wanda ya shayar da ni. Addu'a iza aftara inda ahli baitin, addu'an da zai yi lokacin da ya ci abinci a ƙofar gida ko a gidan wasu mutane, sai ya ce:
أفطر عندكم الصائمون وأكل طعامكم الأبرار وصلت عليكم الملائكة.
Ana addu'a wannan ga duk mutumin da ya baka abin buɗe baki, sai kai masa addu'a ka ce, aftar mutumin da ya baka abin buɗe baki, sai kai masa addu'a ka ce, aftara indakumus sa'imun, masu azumi sun ci abinci a gidanku, wa akala ta'amukum al-abrar, mutanen ƙwarai sun ci abincinku, wa sallat alaikumul mala'ikatu, mala'ikun Allah kuma sun yi muku addu'a. Du'a as-sa'imi idza hadara at-ta'amu wa lam yuftir, addu'an da mai azumi zai yi idan abinci ya zo, shi kuma lokacin bai riga ya yi buɗe baki ba. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza du'iya ahadukum falyujib, idan an kira ɗayanku zuwa ga walima ya amsa, fa in kana sa'iman falyusalli, idan yana azumi sai ya musu addu'a, wa in kana sa'iman falyusalli, idan yana azumi sai ya musu addu'a, wa in kana muftiran, in ko baya azumi, falyat'am, ya ci. Wa ma'ana falyusalli, abin da yake nufi da falyusalli, ai falyad'u, yayi musu addu'a ta ƙwarai. Ma yaqulu as-sa'imu idza sabahu ahadun, abin da mai azumi zai faɗa idan wani ya zage shi. In wani ya zage ka kana azumi, kada ka rama zagin, ga abin da zaka ce masa nan.
إني صائم، إني صائم.
Ka ce masa ni azumi nake, ni azumi nake. Mai azumi ko ba a jin mummunan magana daga bakinsa. Addu'a inda ru'yati bakurati samari, addu'an da za a yi, addu'a inda ru'yati bakurati samari, addu'an da za a yi idan an ga ‘ya'yan itace sun fara nuna, sai a ce:
اللهم بارك لنا في ثمرنا وبارك لنا في مدينتنا وبارك لنا في صاعنا وبارك لنا في مدنا.
Allahumma barik lana fi samarina, Allah ka yi mana albarka a cikin ‘ya'yan itacenmu, wa barik lana fi madinatina, Allah ka yi mana albarka a cikin garinmu, wa barik lana fi sa'ina, Allah ka yi mana albarka a cikin kwanan awanmu, wa barik lana fi muddina, Allah ka yi mana albarka a cikin mudunmu. Du'a'ul utas, addu'an da za a yi ma du'a'ul utas, addu'an da za a yi ma wanda ya yi atishawa. Iza atasa ahadukum, idan ɗayanku ya yi atishawa, falyaqul, Sai ya ce,
الحمد لله.
Abin da zai faɗa kenan in yi atishawa, ya ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah. Wal yaqul lahu akhuhu aw sahibuhu, sai ɗan uwansa ko abokinsa ya amsa masa lokacin da ya ji ya ce alhamdulillah, shi kuma sai ya ce masa,
يرحمك الله.
Yace yarhamukallahu, Allah yi maka rahama. Fa iza qala lahu, idan shi kuma ya ji an ce masa yarhamukallahu, ya ce masa yarhamukallahu, falyaqul, shi kuma sai ya ce masa,
يهديكم الله ويصلح بالكم.
Yace Allah ya shiryar da ku, Allah ya kyau.
يهديكم الله ويصلح بالكم.
Yace Allah ya shiryar da ku, Allah ya kyautata al'amarinku. Ma yuqalu lil kafir idza atasa fa hamidallah, abinda zaka faɗa ga wanda ba musulmi ba idan yayi atishawa ya gode wa Allah, sai ka ce masa,
يهديكم الله ويصلح بالكم.
Sai ka ce Allah ya shiryar da ku ya kuma kyautata al'amarinku. Wato kana masa addu'a kenan Allah ya azurta shi da musulunci. Addu'a lil mutazawwiji, addu'an da za a yi wa wanda ya aure. In mutum ya aure ka gamu da shi, sai ka ce masa,
بارك الله لك وبارك عليك وجمع بينكما في خير.
Sai ka ce barakallahu laka, Allah ya
جمع بينكما في خير.
Sai ka ce barakallahu laka, Allah ya lulluɓe ka da albarka, wa baraka alaika, Allah ya ɗora albarka a kanka, wa jama'a bainakuma fi khairin, Allah ya haɗa tsakaninku a cikin alheri kai da matarka. Du'a'ul mutazawwiji wa shira'id dabbati, addu'ar da mutum zai yi wa amaryarsa ko kuma in ya sai abin hawa kafin ya fara amfani da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, idza tazawwaja ahadukum imra'atan, idan ɗayanku ya auri wata mata, aw idza ishtara khadiman, ko ya sai bawa, falyaqul, ya ce,
اللهم إني أسألك خيرها اللهم إني أسألك خيرها وخير ما جبلتها عليه، وأعوذ بك من شرها وشر ما جبلتها عليه.
Ya ce Allahumma inni as'aluka khairaha, ya Allah ina roƙonka alherin wannan mata, wa khaira ma jabaltaha alaihi, da kuma alherin abin da ka halicce ta a kai, wa a'udhu bika min sharriha, Allah ina neman ka tsare ni sharrin wannan mata, wa sharri ma jabaltaha alaihi, da kuma sharrin abin da ka halicce ta a kai. Wa idza ishtara ba'iran, haka idan ya sai raƙumi ko abin hawa ko mota ce, falyakhudh bi zirwati sanamihi, ya riko da tozan kan saman tozansa, wal yaqul mithla zalik, ya faɗi irin tozan kan saman tozansa, wal yaqul mithla zalik, ya faɗi irin wannan addu'a. Addu'a qabla itiyani zawjati, addu'ar da mutum zai kafin ya je wa iyalinsa, sai ya ce,
بسم الله، اللهم جنبنا الشيطان وجنب الشيطان ما رزقتنا.
In mutum zai je ma iyalansa sai ya wannan addu'a, ya ce bismillah, da sunan Allah, Allahumma jannibna shaytana, Allah ka nisanta mu daga shaiɗan, wa jannibi shaytana, kuma ka nisanta shaiɗanin, ma razaqatana, daga abin da zaka azurta mu da su na ‘ya'ya. Wanda duk Allah ya ƙaddara haihuwa a cikin wannan saduwa, shaiɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam, shaiɗan ba zai cutar da wannan ɗan ba, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin hadisin Bukhari da Muslim. Du'a'ul ghadab, addu'ar da mutum zai in ya wayi gari a cikin fushi, sai ya ce,
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
In fushi yawa mutum tsanani, sai ci gaba da karanta wannan: A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Allah, ina neman tsarinka daga shaiɗani jefaffe. Du'a man ra'a mubtalan, addu'ar da mutum zai yi idan ya ga wanda aka jarabta da wani bala'i, don kada bala'in ya same shi, sai ya ce:
الحمد لله الذي عافاني مما ابتلاك به وفضلني على كثير ممن خلق تفضيلا. كثير ممن خلق تفضيلا.
Ce alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, allazi afani min mabtalaka bi, wanda ya tsare ni daga abin da ya jarabce ka da shi, wa faddalani ala kathirin, kuma ya fifita ni a bisa da yawa, mimman khalaqa, daga abin da ya halitta, tafdilan, fifitawa. Ma yuqalu fil majlis, abin da za a faɗa idan ana zaune a wani guri maimakon hira da ɓata lokaci. An Ibn Umar qal, arwaito daga Abdullahi dan Umar ya ce, kana yu'addu li rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, ya kasance ana kirgawa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, fil majlisil wahid, a gurin zama ɗaya, mi'atu marratin yakan wa sallam fil majlisil wahid, a gurin zama ɗaya, mi'atu marratin, yakan faɗa sau 100, min qabl an yaquma, kafin ya tashi daga guri yakan maimaita wannan abin da za a karanta sau 100, yana cewa:
رب اغفر لي وتب علي إنك أنت التواب الغفور.
Yana cewa: rabbi ghfirli, Allah kai min gafara, wa tub alayya, Allah ka karɓi tubana, innaka antat tawwabul ghafur, ya Allah kai ne mai yawan karɓan tuba, kai ne mai yawan gafara. Kaffaratul majlisi, abin da mutum zai faɗa na kankare kusakuran abin da ya aikata a gurin hira ko gurin zama lokacin da za a tashi, sai a ce:
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد
A tashi sai a ce:
سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك.
Nana Aisha, Allah ya ƙara mata yarda, take cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai zauna a wajen wani zama ba, ko kuma ya gama karatun Alƙur'ani, ko kuma ya gama sallah, face sai ya rufe wurin zamansa da waɗannan kalmomi, ya ce: subhanaka Allahumma wa bihamdik, sarki ya tabbata gare ka ya Allah da kuma yabo a gare ka, ashhadu an la ilaha illa anta, na shaida ba wanda ya kamata a kaɗaita da bauta sai kai, astaghfiruka wa atubu ilai, ina neman gafararka kuma ina tuba zuwa gare ka. Addu'a liman qala ghafara Allahu lak, addu'an da zaka faɗa ga addu'a liman qala ghafara Allahu lak, addu'an da zaka faɗa ga wanda ya ce Allah ya maka gafara, sai ka ce masa:
ولك.
Kai ma Allah ya maka gafara. Addu'a liman sana'a ilaika ma'rufa, addu'an da zaka yi ga wanda ya maka abin arziki, sai ka ce:
جزاك الله خيرا.
Ka ce Allah ya saka maka da alkhairi. Wannan addu'a za ka yi ta ga duk wanda ya maka abin alheri. Ma ya'simu Allahu bihi min ad-dajjali, abin da Allah ta'ala yake kare mutum da shi daga sharrin dujal in yana yawan karantawa. Man hafiza 10 ayatin min awwal suratul kahfi, wanda ya haddace ayoyi guda 10 daga farkon suratul kahfi, usima min ad ayoyi guda 10 daga farkon suratul kahfi, usima min ad-dajjal, za a kiyaye shi daga sharrin dujal.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا قيما بأسا شديدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا ماكثين فيه أبدا. وينذر الذين قالوا اتخذ الله ولدا ما لهم به من علم ولا لآبائهم. كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا وإنا لجاعلون ما عليها صعيدا جرزا. أم حسبت أن أصحاب الكهف والرقيم كانوا من آياتنا عجبا. إذ أوى الفتية إلى الكهف فقالوا ربنا آتنا من لدنك رحمة